Ya ce wani lokaci za a kawo hadisi sai a canza kalmomi wajen riwaya. Me yake kawowa ana canza kalmomin? To, ba ina so in muƙarana ba ne, amma kar ka mance ko Alƙur'ani an ruwaice shi da ƙira'o'a daban-daban da riwayoya daban-daban, kuma ana canza kalmomi a wasu riwayoya na Alƙur'ani ma, balle na hadisi. To ba na ce na Ƙur'ani daidai da na hadisi ba ne. Na Ƙur'ani imanin mu shine duka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya karantar da su, kuma yana cikin mu'jizan Alƙur'ani. Wasu suna ganin shine wannan sab'atu ahrufin ɗin, nuzila hadal kitabu ala sab'ati ahrufin kulluha shafin kafin. Amma shi hadisi a aikace, a ɗabi'ance, dama inda ba a yi haka ba da sai kai shakka ce. Domin ai idan a shi yasa ya zama hadisi ɗin, ya zama riwayan mutane daban-daban. In har ko ni yanzu in zan faɗi magana, idan duk wanda suke nan wajen za su ruwaici abin da na faɗa, ba yanda za a yi su ruwaito harafi da harafi yanda na faɗe shi. Dole sai wani ya canza wata kalma, wani ya canza wata kalma. To akwai ilimin haɗa waɗannan riwayoyin, shi ake kira kuma ar-riwayatu bil ma'ana. Malamai sun yi mashi dawabit, watan akwai inda yake halatta, akwai inda baya halatta, akwai wajen da za a iya riwaya da ma'ana, akwai wajen da in magana ne irin wannan. Amma akwai abin da ai ba a riwaya shi da ma'ana. Ka taɓa jin wanda ya ruwaici kiran sallah wajen Allahu akbar, Allahu akbar, ya ce Allahu afdal, Allahu afdal? Ya ce an ruwaici a ce Allahu afdal, Allahu afdal? Saboda wannan mutu abbadun bi lafzihi ne, ana bautan Allah da lafazin. To tunda abu ne da ake bautan Allah da lafazinsa, to duk wanda zai ruwaitan maka, zai ruwaitan maka da wannan lafazin ne. Dan lafazin shine irin wannan biyikan ladhi arsalta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko a mai maimaitawa a bayan sa ya ce wa rasulika alladhi arsalta, ce la wa nabiyyika alladhi arsalta. To kaga a nan wannan manzo Allah sallallahu alaihi yana da manufan shi wajen faɗin nabiyyika, saboda haka sai an maimaita nabiyyika yanda ya faɗa. Amma in ba haka ba, shikenan babu laifi a ruwaita da mabambantan lafuzza. Innamal a'malu binniyati, binniyati. Wani sai ya ruwaito innamal a'malu binniyati, da abu ɗaya ne. Yanzu nan muka karanta darajat, muka ce wani lafazi ya ce judurat, na abu ɗaya ne. Saboda haka babu mamaki. Sannan yanzu misali, idan ni Bazazzage na yi magana, sai ba Kano da ɗan Daura da ba Katsine da ba Zamfare za su ruwaici wannan magana, ka tabbatar kowa in zai ruwaita sai lahajarsa, dialect ɗinsa sai ta yi tasiri cikin riwayar magana na. Wannan bi tabiatul hal babu kokonto, tunda ba an ce a yi ibada da wannan lafazin ba ne, kawai labari ne na bayar, magana ne, wani zai nakalci wannan labarin da na faɗa. So babu shakka dialect zai tasiri, kowa zai ruwaita, zai faɗi wane ya ce kaza kaza kaza. To amma in zai faɗa ɗin, dialect ɗinsa zai tasiri, yanda yake kiran kalmomi za su yi tasiri. To a nan ne sai lafuzza su riƙa bambanta. Ina fata an fahimta. Har kafin a yi tadwin, watan wannan duka kafin a dawwana, akwai hadisan da tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka rubuta su, irin uktubu li Abi Shahin illa ma kana min Abdullahi ibn Amr fa innahu kana yaktubu wa la aktubu, da makamantan wannan. Wa ma fi hadhihi sahifa, ko qalu ma fi hadhihi sahifa, qala al aqlu wa fikakul asir wa alla yuqtala muslimun bi kafir, makamantan waɗannan waɗanda an dawwana su tun a baina yadayin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Amma bayan haka, kamar da ka sani, akwai harakatu tadwin. Harakatu tadwin watan yanda lokacin da aka nishadantar da rubuta littafai a ruwai na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma galiban ya fara a karni na biyu. Abin da za a ce galiban, saboda karkace min awwalu jami'il hadithi wal asar, ina fatan ka gane. So a harakatu tadwin ya fara a karni na biyu ne. Su Imamu Malik da tsaroransu su ne wanda suka nashada harakar rubuta abin da aka ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga lokacin da suka dabbata a cikin littafai, to sai ya zama ya sauƙaƙa a karanto abin da sai ka ce to wannan hadisin wane ya ruwaice shi, amma lafazin wane kaza, lafazin wane kaza, lafazin wane kaza, duk sai su faɗa maka. Amma in ka haɗa gaba ɗaya, ba za ka sami karo tsakanin hadisan ba. Za ka samu Bambance-bambance ne wanda suke ba su wuce bambanci na lahaja da makamantansu ba. Wallahu a'lam.